Barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri namu na Daga Wasiƙunmu. Wannan wasiƙar take cewa, wani hali namiji yake shiga idan aka aure masa masoyiya? Tambayar ka mai zurfi ce sosai ɗan uwa, kuma tana taɓa ɓangaren zuciyar namiji da yawa ba su iya bayyanawa ba. Idan aka auri wadda namiji yake so, halin da yake shiga ba abu ɗaya ba ne ba ga kowa. Amma yawanci akwai wasu matakai da yanayi da kowa yake tallafawa a ciki, ko ya bayyana ko kuma bai bayyana ba. To, a dai biyo mu cikin shirin, za mu yi cikakken bayani insha Allahu akan halin da namiji yake shiga in aka aure masa masoyiya. Namiji yakan shiga halin kaɗaici a rana ta farko idan labari ya iso cewa an ɗaura auren wadda yake so. Zuciyarsa tana tsayawa, kamar dai numfashinsa ya tsaya na ɗan wani lokaci. Zai iya yin shiru, ya zauna na wasu lokuta baya magana. Wani lokaci yakan iya yin murmushi, amma a zuciyarsa kamar ana caccaka masa wuƙa ne. Yana tunanin, to wai wannan gaskiya ne? Yanzu da gasken ta tafi kuma tare da wani? Wannan halin na farko ne, zafin gaskiya da ake ji a zuciya, wanda baya magana sai lokaci-lokaci. Bayan a farko yana fara ƙaryata wa kansa cewa ai ba gaskiya ba ne, zan kirawo ta, za ta bani dalili, ko kuma dai an tilasta mata ne. Yana ƙoƙarin nemo wata hujja wadda zuciyarsa ta ƙi yarda, amma a gaskiyar shi ne tana nan ta auri wanin. Shi kuwa hankalinsa ya fara dasashewa a hankali. Wannan matakin shi ne mai tsanani. Namiji yakan rasa natsuwa, yana iya kasa ci, ya kasa bacci, abubuwa da suke yi da ita a da ya dinga dawo masa kamar fim. Hirarsu, dariyarta, da yadda take kiransa, da yadda shi ma yake yi mata alƙawura, sai ya tambayi kansa, to wai me yasa ta tafi? Menene kuma abin da ban yi daidai ba? Yana iya zama a cikin mutane, amma zuciyarsa tana can a cikin duniyar tunani da kuma kuka marar hawaye. Wani ma daga nan sai ya fara gujewa soyayya gaba ɗaya. Daga baya zuciyarsa sai ta fara sauyawa zuwa fushi. Yakan fara jin haushi da ido, yakan ji haushin kansa da kuma mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Zai ce, duk mata iri ɗaya ne, babu wadda take da gaskiya. Da ma dai na nemi kuɗina kawai tun farko. To a nan gurin yana jin kamar soyayya ta yaudare shi ne gaba ɗaya. Amma a haƙiƙanin gaskiya ba soyayya ba ce ba ta yaudare shi. Zaman da ya yi ne cikin rashin shiri. Bayan wani lokaci, watanni ko kuma shekaru, sai zuciyarsa kuma ta fara karɓar gaskiya. Zai daina jin zafi sosai, amma fa ba zai taɓa mantawa ba. Zai fara ganin cewa wataƙila Allah ya ɓoye masa wani abu ne mafi alheri. Zai fara mayar da hankali a kansa na neman ci gaba da kuma neman nutsuwa. To a wannan lokacin ne yake fara jin cewa wannan fa ashe ba ƙarshen rayuwa ba ne. Bara na tashi, na gina kaina. Zai yi kyau. Daga ƙarshe, namiji na gaskiya yana amfani da ciwon zuciyarsa a matsayin ƙarfin gwiwa. Sai fara neman ilimi, neman kuɗi, neman mutunci, sannan ya ce, to a yanzu dai idan na sake son wata, zan yi mata shiri. Ba zan sake bari wani ya zo ya raba ni da ita saboda kuɗi ko kuma wani iko da yake da shi ba. Wannan mataki yana canza shi ne gaba ɗaya. Daga saurayi mai rauni zuwa namiji mai ƙarfi, mai tunani, mai nutsuwa. Idan aka aure wa namiji wadda yake so, namiji baya mutuwa, amma wani ɓangare na zuciyarsa yana mutuwa. Sannan kuma wani sabon ɓangaren Sai ya haihu. Zai iya zamowa mutum mafi ƙarfi daga baya. Amma wancan ciwon na farko shine asalin ƙarfinsa. To wannan shine ƙarshen wannan wasiƙar taka, shawarar da na kawo maka. Allah ya sa ta ji inda za a yi amfani da ita ake buƙatar ta kuma amfane ta. Sai mun sake haɗuwa da ku a cikin karo na gaba da wasu wasiƙun naku mabambanta. Idan kai sabo ne a wannan channel ɗin tamu, muna buƙatar liking ɗinka da subscription da kuma share, domin da an saki a sanar da kai. Ba ma wannan shirin ba kaɗai, akwai shirye-shirye mabambanta da muke kawowa. Sai an jima zuwa da yamma.